Duk wani wanda muka yi jawo su suka yi yaƙi, including myself, ya ɓata da mu. Yes, saboda haka da yake ni na samu rufin asiri, Allah ya bani 'ya'ya masu albarka. In kun je gidana za ku ga motoci wajen guda biyar, ba wanda na saya da kuɗi na. Saboda haka ni ba abin da nake nema ne, sai dai ina yin jama'a. Ke sa Ubangiji Allah ke taimaka mini, ya mani tsawon rai ma nake tsammani don fidda Bauchi da mutanen Bauchi cikin wahala. To shine muna ta nema, muna ta nema, muna ta nema, sai Allah ya sa wannan dattijo ɗin ya fito. Kun san in shi Ƙaura bai tsoro, kuna jin yana lecture, yana yin ashar, ko ba kwa jin sa ashar fa zagi? Ya kyautu a ce gwamna wanda yake da dattijai da malamai da su abin da ya riƙa zagi da munanan maganganu yana lecture? A taɓa yin haka? Da irin waɗannan halayya ya wuce a yi magana a kai. To muna nan, muna nan, sai Allah ya sa, don mu Ubangiji Allah yana son mu Bauchi. Ko da ba masifa ya zo ya samu Bauchi, wallahi ko kan ga yakan zo Bauchi a sauwaƙe. Duk state ɗin nan, ciwon da ake yi sai ga Bauchi ya zo da sauƙi. Domin muna da tsoron Allah, ba mu damu mu yi arziki irin na mutanen Kano da su ina ne, ina ne ɗin nan ba. Amma mutuncinmu shine a gaba. To shi wannan bawan Allah da ke hannun dama ɗin nan, ban san yadda aka yi ba, ni ban san shi ba throughout. Shi ma ina jin ya ɗan sani dai, amma na san wansa, wanda mun yi aiki da shi a Ministry of Health. To saboda haka ina roƙonmu mu yi iyaka ƙoƙari mu ci gaba da addu'a. Shi mutumin Allah ne gaskiya. In ya gaya muku history nasa, ni na ji history nasa a radio, part of history nasa a radio ne, yadda ya yi abin nan nasa. Yes. Babu zancen cin amana ko anything of this nature. Ni kuma ina tabbatar muku, wallahi daga ya hau za ku ga canji. Saboda haka ina roƙon ku, ku gaya wa sauran mutane, maza da mata, a yi ƙoƙari a zaɓe shi, za ku ga mamaki. Ubangiji Allah ya taimaka mana.